Assalamu alaikum mai saurare. Barkamu da sake saduwa a sabon shirin musamman zan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin sauƙi, wanda Maulana a Sheikh a Dr. Abdulkadir Karibullah a Sheikh Muhammadu Nasir Kabara yake gabatarwa, wanda Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai ya ɗauki nauyin kawowa daga gidan Rediyo Rahama. A yi saurare lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A darasinmu na baya wanda yake bayanin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun tsaya akan wato kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai girma, wato shine Ma'addu dan Adnanu, wanda shi Adnanu wanda yake kan wato ma'aunin fa'alana, an ce an fitar da wannan suna ne daga ma'adani, wato wani kamar da ake cewa wato baramu, wani asiri wanda yake na dukiya wanda Allah yake ɓoyewa a cikin ƙarƙashin ƙasa. An ce Adnanu tana nuna ma'anar wato daidaituwa, daidaituwar abu da kuma kasancewarsa daidai daidai irin yadda ya kamata. Kuma shi wannan bawan Allah an kira shi da Adnanu saboda wato yadda ya kasance aljannu sun sa ido ƙwarai a kansa. Aljannu da mutane sun sa ido a kan shi wato Ma'addu, wato shi Adnanu, wanda har aljannu sun kudura ne cewa suna ta yunkurin sai sun halaka shi. Suna cewa sun fahimci cewa idan suka bashi har ya kai matsayin gwarzon namiji, har ta kai ga cewa ya aure, to lallai wanda zai shugabanci al'umma zai fito daga cikin zuriyarsa. Saboda haka aljannu suka sa ido, suka kudura ne cewa sai sun ga sun halaka shi tun yana ƙaramin yaro. To daga nan Allah subhanahu ta'ala sai ya wakilta daga cikin mala'iku waɗanda ya musu umarninsa dinga kare shi, har wato Ubangiji subhanahu ta'ala ya fidda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin tsatsansa. An ruwaita cewa shi Adnanu shi ne farkon wato wanda ya tufatar da Ka'aba kayayyaki, wato yi mata rigar Ka'aba nan da ake gani. Shi Ma'addu, shi Adnanu shi ne wanda ya fara yi riga wadda aka sa wa Ka'aba. An ce kuma a zamaninsa aka kera rigar, sannan kuma aka saka ta ga Ka'aba. To wannan nasaba wadda take ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ta zo ta kan shi Adnanu, ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wato yana faɗan nasabarsa da kansa, yakan faɗa tiryan tiryan tun daga kan mahaifinsa Sayyidina Abdullahi. To da ya zo kan Ma'adu dan Adnanu, to sai ya shiru. In ya faɗi Ma'addu dan Adnanu dan Ududu, sai ya shiru. Sai aje na cewa kazaban nasabuna, wato masu nasaba sun ƙaryata. To wannan ina daga cikin dalilan da ya sa aka ce wasu daga cikin malamai sun gamu akan cewa tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗaukaka nasabarsa daga kan wato shi Adnanu zuwa sama ba, ya tsaya daga kansa, to sai ganin cewa sun fi son a kame gabaran faɗin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ta zama daga inda ya tsaya ɗin nan suna ganin kowa ya tsaya. To amma abin da hali yake nunawa, kamar akwai saɓani na malamai akan ɗaukaka nasabarsa sallallahu alaihi wasallam daga kan Ma'addu wato ɗan Adnanu har a kai kan Annabi Ismailu. Akwai saɓani ne na malamai akan haka.
Wanda Abdullahi bin Abbasin, Allah ya kara masa yadda, ya faɗi cewa wato daga tsakanin Adnanu da Annabi Ismailu akwai iyaye 30 waɗanda ba a san takamaimai ɗin sunayensu ba. To saboda haka ake ganin cewa kamewa daga kan shi ɗan Adnanu ya fi kyau daga nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kamar da muka yi bayanin cewa saɓani ne wanda aka samu daga malamai na ilimin sira da malaman hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana iya samun cewa kuma an samu waɗanda su kuma a fahimtar su sun ga kyan ɗaukaka nasabar tasa sallallahu alaihi wasallam har zuwa kan Annabi Ibrahimu, har ma zuwa kan Annabi Adamu alaihi salatu wasalam. Kuma daga cikin waɗanda suka ga kyan ɗaukaka wannan nasaba akwai wani ƙasar gumin malamin hadisi wanda ake ce masa Ashehu Abdulrahimi, ake masa laƙabi da Zainuddin al-Iraqi, har alfiya ce da shi akan usulul hadisi. Ina da baiti 1000 wanda ya rubuta akan ilimin asalan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan bawan Allah yana daga cikin malaman da su kuma sun ga kyan ɗaukaka nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato har izuwa ma Annabi Adamu ɗin alaihi salatu wasalam. Har yau daga cikin malaman da suka ga kyan wato ɗaukaka nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa Annabi Adamu akwai babban malamin hadisin nan Shehu Badruddin al-Aini, wanda ya sharhanci Sahihul Bukhari. Wannan malami kowa ya san irin wato fahimtarsa da kuma kasurgumin ilimi da Ubangiji ya bashi, musamman akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma yana da cikin wanda suka karfafi ɗaukaka nasabar Annabi din sallallahu alaihi wasallama har zuwa kan Annabi Adamu. Sannan daga cikin malaman da suka ga kyan ɗauka wannan nasaba akwai Ibn Hishamin, wanda ya yi sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma ya ga kyan haka kuma ya fitar da wannan nasaba, ya kawo ta tiryan tiryan tun daga kan Abdullahi har zuwa kan Annabi Adamu alaihi salatu wasalam. Har yau daga cikin waɗanda suka ga wannan fahimta suke tafiya a kanta akwai Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara, wanda shi ma ya yi alfiya a cikin sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kawo nasabar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga kan Abdullahi har zuwa kan Annabi Adamu alaihi salatu wasalam. Wannan kamar da muka faɗa saɓani ne na malamai, wasu na ganin a daga, wasu suna ganin ba za a daga wannan nasaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To daga cikin dalilai waɗanda suke ganin cewa a daga nasabar nan tasa suke dogara da shi, suna cewa wato a fahimtar su kamewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gabanin ɗaukaka nasabarsa daga kan wato Adnanu har zuwa sama, su sana ƙirga wannan a cikin wani abu da yakan faru daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake yinsa a cikin babun tawazu, wato kaskantar da kai. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ina ganin a ce sai an daga nasabar nan tasa har zuwa kan wato Annabi Adamu, kamar misalin wani abu ne kamar na shahara shi. Saboda haka shi ko yana son kullum mutum ne mutawazi mai kaskantar da kansa. Suna ganin wannan kamar ababun tawazu ne manzon Allah yayi, wanda suna kafa hujja da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kada ku fifita ni akan Annabi Yunus dan Matta, kar ku ce na fi shi. To ai idan an kalli wannan hadisi, ai kowa ya san manzon Allah ya fi Annabi Yunus dan Matta. Manzon Allah shine sarkin annabawa, shine shugabansu. Yana cewa ana sayyidu waladi Adama wala fakhra, ni ne shugaba ga dukkan ɗan da Annabi Adamu ya haifa ba da wani alfahari ba. Ubangiji kuma ya ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, wadancanan ka manzanni mun fifita shashin su akan shashi. Saboda haka nasin Alqur'ani a cikin Allah ya ga mana annabawan nan a wajen girman daraja wasu suna gaba da wasu. In ka ɗauko ulul azmi daga cikin manzanni wanda ake kiransu ulul azmi, to suna gaba da dukkanin annabawa. Su kuma ulul azmi manzan Allah yana sarauta su, yana gaba da su. To saboda haka ai idan an ce hadisin la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, In an ce yana nufin kenan kada a fifita manzon Allah akan Annabi Yunus dan Mata, in an ɗauki hadisin da irin ma'anarsa, to zai zama ba haka ma'ana take ba. Wato wannan hadisi duka malamai sun yarda akan cewa manzo Allah yana faɗa ne a cikin babi na ƙasƙantar da kai, babun tawazu. Amma a babun maganar wato wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, matsamin cewa idan Allah ya maka ni'ima to ka zantar da mutane, ka sanar da kowa cewa Allah ya maka ita. Ai manzo Allah ya ce ana sayyidu waladi adama, ni ne shugaba ga dukkanin dan da Annabi Adamu ya haifa. Annabi Yunus dan Mataku alaihi salatu wasalam ina cikin yayan Annabi Adamu. Manzo Allah ya ce shine shugabansa. Kuma wato duka abu ne bayananne, shugabancin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin annabawa abu ne tabbatacce. To saboda haka waɗanda suke ganin cewa a daga wannan nasaba, to sun fahimci cewa kamar kamewa da shugaba yake gaba da ɗaukar wannan nasaba tasa yana yi ne don tawazu da ƙasƙantar da kai. To kuma in muka yi la'akari da irin wani yanayin zamanin da muke ciki yanzu, lallai za mu ga cewa akwai buƙatar a ce an tare wannan nasaba tasa, an san ta tangaran irin yadda ya kamata. Musamman idan muka yi la'akari da irin zamanin da muke ciki yanzu, lokaci ne wanda ake ƙoƙarin wato yin dassi, abin da ake cewa binniya, abin na sharri ga musulunci. Na tabbata da dama ba za su gaza sanin irin abubuwan da suke faruwa na yunkuri da waɗansu suke yi a kan su ga cewa sun kawo sauyi cikin Alkur'ani ba. Ana ta yunkuri da yawa, kafirai na ƙasashen duniya suna yunkurin su ga sun musanya wani abu na Alkur'ani, ko su shafe wata aya, ko kuma su ƙara wani abun da baya cin Alkur'ani. Ba don Allah ya taimaka ya sa Alkur'anin nan ya zama wato gidan kowa akwai shi. Wala kad yassarna alqur'ani lidhikri, Ubangiji ya riga ya yassare shi dan a karanta shi, a haddace shi, a riƙe shi, ya zama akwai shi a cikin zukatan kowa. In ba dan wannan ba, to da an samu abin da ake ce masa dasi, waɗansu su binne wani abin da baya cin Alkur'ani, ko kuma su ƙara wani abin da ke baya ciki, ko su rage wani abin da yake ciki. To ana ta fama da waɗannan, wanda haddace Alkur'anin nan da kiyaye shi da killace shi guri ɗaya da aka yi ya sa zuwa yau wani bai samu nasarar ya canja wani abu daga cikinsa ba. Yau da mutum zai canja, ba wai ya canja ya ɗauke wata kalma guda ɗaya, mutum ya canja wani ɗigon da wato inda babu ɗigo ya kai ɗigo, ko inda yake akwai ɗigo ya kisa ɗigon nan, musulmi za su gane kayansu. Ubangiji ya tabbatar da abin da yake faɗa: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle Allah ya ce shi ne ya saukar da Alkur'ani, sannan shi ne ya ɗaukar wa kansa alkawarin kiyaye Alkur'ani. To wannan hibzi da Allah ya alkawarin zai kiyaye Alkur'ani a cikinsa, to shi ne ya sa Alkur'ani ya samu wannan tsaruwa, wanda ba dan wannan hibzin ba da tana an masa abin da aka yi masa. To da yawa wato an gamsu cewa fitar da nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a fitar da ita dalla dalla, filla filla, kowa ma ya santa, wani abu ne wanda ya tare wani ya tunanin sako wani wanda baya cikin wannan nasaba. Idan aka bar abun a rufe, ba a fito da wannan nasaba tasa an santa an kiyaye ta ba, tana iya yiwuwa tsawon shekaru ko kuma nan gaba wani tunanin bara ya ɗauko wani wanda baya cikin wannan nasabar ya binna shi, wanda watakila wanda zai saka ɗin nan wani mugu ne ko wani mai mummunan tarihi ne, don ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama ya kawo wani ya saka a cikin nasabar da baya cikinta. To saboda haka malamai na musamman na ƙarshen zamani sau ga cewa ya yi kyau nasabar nan a kiyaye ta. Aƙalla idan waɗanda Allah ya sanar cewa sun gane nasabar sun fidda ita, to lalle a tabbatar da ita, a riƙe ta tun daga kan mahaifinsa Abdullahi har zuwa kan Annabi Adamu, ya zama nasabar na tana nan tangaran a fili, kowa ya santa. Wanda fito da ita a filin nan to zai ba da wani abu na hibzi, na kariya a gare ta. An aminta daga cewa wani ya zo ya wani dasi, ya binne wani abun da baya ciki, ko kuma ya fidda wani wanda yake daga cikinta. To saboda haka a nan mu ma muka karkata zuwa wato ra'ayin waɗanda suke cewa ya kamata a daga nasabar tasa sallallahu alaihi wasallama har zuwa kan Annabi Adamu alaihi salatu wasalamu. To kamar da dama mun faɗi rabinta daga kan Abdullahi zuwa kan wato shi Adnanu, to kuma yanzu za mu ƙarasa wannan nasaba kamar da sauran ba'azin malaman sira suka tabbatar da ita har.
Har zuwa kan Annabi Adamu din alaihi salatu wasalam. Saboda haka sai mu ce shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine dan Abdullahi, dan Shebatul Hamdi, dan Hashimu, dan Mugiratu, dan Kusayyu, dan Kilabu, dan Murratu, dan Ka'abu, dan Luwayu, dan Galibu, dan Fihiru, dan Maliku, dan Naduru, dan Kinanatu, dan Huzaimatu, dan Mudrikatu, dan Iliyasu, dan Mudaru, dan Nizaru, dan Ma'addu, dan Adnanu, dan Udadu, dan Muqawwamu, dan Nahuru, dan Terahu, dan Ya'rubu, dan Yasjubu, dan Nabitu, dan Annabi Isma'il, dan Annabi Ibrahim Halilullahi sallallahu alaihi wasallama, dan Tarahu, dan Azaru, dan Nahuru, dan Saruhu, dan Ra'u, dan Falihu, dan Aibaru, dan Shalihu, dan Arfakhshazu, dan Samu, dan Annabi Idrisu, dan Akhnuhin, dan Anihu, dan Yarda, dan Mahala'ila, dan Kainana, dan Anusha, dan Annabi Shisu, dan Annabi Adamu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To wannan ta ce wannan nasaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya yi masa zaɓin zaɓi, kamar da aka samu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi wanda Abdullahi bin Abbasin, Allah ya kara masa yadda, ya fitar da shi, an samu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: inna Allah ta'ala khalaqal khalqa, lalle Allah madaukin sarki shine sarkin da ya halicci halitta, faja'alani min khairihim, sai ya sanya ni daga cikin mafi alkhairin dukkanin halittar da yayi. Thumma takhayyara alqaba'ila, sannan Allah ya fifita ƙabilu kuma ya yi ƙabila kaza, ƙabila kaza, ƙabila kaza, ya zaɓi wata ya zama ta fi sauran ƙabilun. Faj'alani min khairi qabilatin, sai sanya daga cikin mafi alkhairin ƙabilu. Thumma takhayyara albuyuta, sannan manzo Allah yake cewa Allah ya zaɓi gidaddaji, gidan wane, gidan wane, gidan wane. Faj'alani min khairi buyutihim, sai sanya daga cikin mafi alkhairin gidaddaji, wanda gidan da babu gida kamar sa, sai zama ya fito da ni daga cikin wannan gida. Fa ana khairuhum nafsan, manzo Allah ya ce ne mafi alkhairin dukkanin mutane bani Adam da Allah ya yi a wajen ransu. Wa khairuhum baitan, ina mafificin su a wajen gida, babu wanda yake da gida irin nawa sallallahu alaihi wasallam. To wannan za mu sake ganin sa ɓaro-ɓaro a cikin wani hadisi wanda muka same shi daga al'imamu Tirmizi da kuma al'imamu Muslim, duka sun fidda wannan hadisi, wanda an samu wannan hadisi daga sanannen sahabin nan Wathilatu dan Askau radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Allah astafani min walad Ibrahima, inna Allah astafa min walad Ibrahima Isma'il. Lalle Allah daga cikin 'ya'yan Annabi Ibrahimu Allah ya fifita Annabi Isma'il, shi Allah ya zaɓa daga cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim. Wastafa min walad Isma'il bani Kinanata, sannan daga 'ya'yan Annabi Isma'il kuma Allah sai ya zaɓi dangin Kinanatu, ya zama kuma su ne mafi alkhairi, mafi daraja daga cikin 'ya'yan nasa. Wastafa min bani Kinanata Quraishan, sannan daga cikin Banu Kinana sai kuma ya zaɓi Quraishawa. Wastafa min Quraishin bani Hashimin, sannan daga cikin Quraishi kuma sai ya sake zaɓo Banu Hashimin, sai ya ce: wastafani min bani Hashimin, ni kuma sai Allah ya zaɓo ni daga cikin Banu Hashimin. To wannan hadisi hadisi ne sananne ingantacce, wanda wato kamar da muka faɗa al'imamu Tirmizi da kuma al'imamu Muslim duka sun fitar da shi, wanda idan ka duba za ka ga ɓaro-ɓaro kusan yana nuna abin da al'imamu Busiri ke faɗa cikin wato wannan Alburda tasa, cikin hamziyarsa, da yake cewa: lam tazal fi dama'iril kauni tukhtaru lakal ummuhatu wal aba'u. Ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka gushe ba fi dama'iril kauni, a cikin kunsassun kasantattu, wato iyaye da kakanni waɗanda ma Allah bai bayyana su ba, tun ba a bayyana su ba, baka gushe ba, tukhtaru lakal ummahatu, Allah yana zaba maka iyaye mata, iyayenka mata, Allah bai yi wasu mataye kamar su ba a girman daraja.
Wal aba'u, sannan Allah yana zaɓa maka iyaye maza, iyayenka sallallahu alaihi wasallam maza, Allah bai yi waɗansu iyaye kamar su ba. To saboda haka wannan kuma za mu ga a shi kenan zai sake komawa da mu wajen nuna mana ma'anar abin da Allah yake gaya mana, wa taqallubaka fis sajidin. Ubangiji yana kallon jujjuyawarka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kana cikin tsatso na iyaye da kakanni, ka fita daga cikin tsatson wannan ka koma na wannan, ka fita daga wannan ka koma na wannan. Allah yana kallon jujjuyawarka a cikin masu yin sajada. Saboda haka wannan yana nuna mana a fili cewa ashe kenan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato mazansu da matansu, kamar da nassin wannan aya yake nunawa, ashe sunansu a gurin Allah sunansu as-sajidun, masu yin sajada. Wa taqallubaka fi sajidin, Allah yana kallon jujjuyawa ya sallallahu alaihi wasallam tun lokacin da kana cikin tsatsan iyayenka masu yin sajada ga Ubangiji. Saboda haka iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mazansu da matansu, sunansu a gurin Allah as-sajidun, masu yin sajada. Wannan kuwa shine dama abinda wato ya kamata ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaɓin da Ubangiji ya masa, to wannan zaɓi da wannan alkhairi lallai sai ya shiga cikin komai sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya amfane mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu a cikin cetonsa, ya samu daga cikin waɗanda za su sha wannan ruwa wato na Kautharu, wanda ruwa ne wanda idan an sha shi ba za a ƙara ƙishirwa ba, ba jin ƙishirwa, babu jin yunwa, wanda yake cin aljanna. Allah ya samu daga cikin masu sha daga wannan ruwa mai albarka na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya sanya mu daga cikin masu kallonsa sallallahu alaihi wasallam a irin yadda Ubangiji yake so, ya zama shine madubinmu sallallahu alaihi wasallam, shine abin kwaikwayonmu, shine alƙiblanmu. Ya zama duk abin da za mu yi a cikin ayyukanmu na addini ko harkokinmu na yau da kullum, ya zama ba za mu iya wani abu ba sai mun yi ƙoƙarin mu sanya ya manzon Allah yake nasa, dan mu yi irin yadda yake sallallahu alaihi wasallam. Domin kwaikwayon nan, kamar da muka faɗa a farko, da soyayyan nan su ne jagora zuwa samun karɓuwa gurin Allah subhanahu ta'ala, su ne jagora zuwa samun Allah ya cika zuciyarka da ƙaunarsa da soyayyarsa sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Allah Ubangiji ya sanya mu daga cikin masu kwaikwaita shi, masu kuzurin ƙaunarsa, masu sansa, da ke cewa da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.